Islamic Quran TV zai danna subscribe don samun sababbin karatuttukan. Bari ku ji abin da lauyoyin suka ce kafin mu yi sharhi a kai. Aka ce lauyoyin Abdul Jabbar sun janye, amma dai ga cikakken bayani suke cewa. Bari mu ji.
Abdul Jabbar sun janye daga bashi kariya a gaban kotun shari'a Musulunci a yau. Lauyoyin sun janye ne jim kaɗan bayan gabatar da takardar gwajin asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma shaidar gwajin lafiyar kunne da aka yi masa, kuma suka nuna lafiyarsa ƙalau. Bayan gabatar da takardar, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare malamin, Barista Haruna Magashi, ya bayyana wa kotu cewar sun janye kariyar da suke bashi. Wannan dai ya biyo bayan ci gaba da sauraron ƙarar da ake tsakanin Malam Abdul Kabara da gwamnatin Kano, wanda a yau kotun shari'a Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola da sake zama don ci gaba da sauraron ƙarar. Daga ƙarshe kotu ta tambayi malamin cewar ko yana da sha'awar ɗaukar wani lauyan, sai ce ƙwarai kuwa, kotu kuwa ta amince. Sai dai an kuma ɗage zaman kotun zuwa ranar 30 ga watan domin ci gaba da sauran ƙarar. A zantawar wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma da lauyan gwamnati Malam Lauyan Yusufari, ya yi ƙarin haske kan batun.
Abin da ya faru a kotu yau, an san cewa zama da aka yi wancan an ɗaga, kotu ta yi umarni a je a gwada ƙwaƙwalwa da kuma jina wanda ake tuhuma. To yau an zo an halarta domin a samu rahoto daga asibiti.
Wannan shine yana daga cikin abubuwan da aka faɗa wanda insha Allah za ku ci gaba da
Wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, ɗaya daga asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau, ɗaya kuma daga asibitin Murtala. A duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a Turanci, kuma an fassara su bisa umarnin kotu. Rahoto na farko akan jinsa, an tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake. Haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali sosai, cikakken hankali, a bai da taɓin ƙwaƙwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Ba sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana da dama ya janye. Mu a ɓangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewar su, saboda haka kotu ta ba su dama suka janye.
Shi ma lauyan da ya janye daga shari'ar ya yi ƙarin bayani.
Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septemba. Kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri, a doka ta aikin lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa, ko da bayan ya daina tsaya masa ne, sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi.
To kun ji, wannan shine takaitaccen bayani. Sai wani kuma almajiri daga cikin kuma ɗaliban Malam Abdul Jabbar waɗanda suke bibiyar lauyan, shi kuma yake cewa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan ‘yan uwana Kafawa kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na fito zan ɗan yi wani takaitaccen bayani game da zaman da ya faru yau a kotu. To ba wanda in mutum bai tsaya ya bibi ainihin ya ce abu ya faru ba, ba zai san menene hakan yake nufi ba. Za an ce lauyoyin Malam Abdul sun janye. To wannan janyewar da suka yi, ‘yan uwana, abu ne wanda ya kamata duk wanda ya je ce alhamdulillah. Duk wani labari da BBC take yaɗawa, su ma makiya ne wannan, ba kowa ne yake da wannan abubuwan ba. Duba da masu rubutun, akwai abubuwa da dama da suke ɓoyewa. Su waɗannan lauyoyi da aka ji sun ce sun janye, ba za su tsaya a bayan shi Malam Jabbar ba, to dama an fara ramfo su ne akwai.
To wannan shine takaitacce, domin zai yi wasu bayanai ne waɗanda ba su yi daidai da doka ba. Ya ce dama an fara ramfo su ne saboda ana ganin kamar su ma suna goyon bayan gwamnati ne. To kafin a cire su kuma, su da kansu sai suka ce mun janye, sai aka ce yauwa yayi. Kuma kotu ta ba Abdul Jabbar daman ya nemo wasu sababbin lauyoyin nasa, duk da ba duka ba ne daman suka janye din. Wannan shine takaitaccen bayani. Wassalamu.